Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani bidiyo yanda zan yi mana bayani akan Pi Chain Mall, yanda kuma za ka saita shi da kuma za ka yi referring mutane ka sa su yi amfani da invitation code naka su shiga wajen koko bayan an yi launching Pi, an fara amfani da Pi Chain Mall, ana sayar da kaya da motoci da babura da kayan sakawa da kayan abinci. Duk wani siyayyan da aka yi, za a ɗan baka wani kaso na kamasho daga ciki. Idan mutum duk mai so, sai ka zo ka shiga nan, ka shiga Pi browser ka. Idan ka shiga Pi browser ya kawo maka, ka jira shi idan ya kawo. Bayan Pi browser ya kawo, sai ka danna, ka biyo ni ɗaya bidiyon nan ɗaya bayan ɗaya daga farko har ƙarshe. Zan nuna maka yadda za ka saita Pi Chain Mall naka don ka ɗan samu wani abu daga cikin Pi. Ko kana kwance a gidanka ne, za ka zama Pi ambassador. Shi ma ambassador, kamar yadda ka yi inviting na mutane su yi mining Pi, za a ɗan baka kaso. Haka shi ma idan aka yi kasuwanci a cikin Pi Chain Mall da invitation naka, za a ɗan baka wani abu. Ba tare da ɓata lokaci ba, ka zo wajen nan abu mai kama da ƙwai haka a cikin Pi Bristol nan, ka zo ka danna shi. Bayan ya buɗu, abun farkon da za ka yi kenan, ka jira shi. Idan ya buɗe gaba ɗaya ya loading, ka zo ka danna continue nan. Bayan ka danna continue, sai ka zo ka danna OK, start join project teams ba, sai ka danna shi OK. Idan ya shiga wajen, sai ka zo ka danna nan wajen. Daga nan wajen za ka zo ka danna. Idan ka buɗe nan ya tafi, za ka jira shi ne kaɗan da yake network ne yake loading. Sai ka zo nan Pi Marketplace. Ga Pi Marketplace nan, sai ka zo ka danna shi. Bayan ka danna Pi Marketplace ya buɗe. Bayan ya buɗe, sai abin da za ka yi, ka zo ka danna wannan arrow. Za ka danna sau ɗaya, ka jira shi, ka sake danna sau biyu, ka jira shi. Ga shi nan ya kawo Pi Chain Mall. Sai ka zo ka danna read more wannan abu blue. Sai ka zo ka danna Pi Chain Mall nan na tsakiyar nan website ɗin, ka danna. Bayan ka danna Pi Chain Mall, ya buɗe maka cikin Pi Chain Mall. Bari ya buɗe, saboda matsalar network ne za ka ga sometime yana riƙewa sosai. Jama'a, da Allah kar a manta a yi mana subscribing, kuma a yi mana liking, kuma a yi sharing bidiyon nan. Muna so mutanenmu su fahimci menene abubuwan da ke ciki da amfanunan da ke cikin Pi. So abin da za ka yi ba tare da ɓata lokaci ba, bayan ya buɗe, ga wajen account ɗin nan, ka zo ka danna shi. Bayan ka danna account ya buɗe maka, abun farkon da za ka yi kenan. So bayan ya buɗe, sai ka zo ka danna nan wajen, kaga modify location, sai ka zo ka danna shi. Bayan ka danna wajen, suna cewa log in first ba. Bayan ka buɗe, ka danna wajen log in, ka shiga wajen nan. So abun farkon da za ka yi kenan, sai ka zo ka danna nan modify location nan. Bayan ka danna shi, wani gari ne za kana so ka yi saving, sai ka zo nan wajen nan da yake ƙasan Sin ne, sai ka zo nan wajen ka ɗau N, wato sai ka zo nan wajen Najeriya ko Ghana ko Niger, sai ka yi saving. Bayan ka yi saving, sai ka zo nan wajen. Bayan ka yi saving kenan, sai ka zo nan wajen abu mai star nan, middles nan, sai ka danna wajen. Bayan ka danna wajen ya kawo maka, abun farkon da za ka yi kenan, sai ka zo wajen. Idan mutum wannan mun riga mun gama da nashi. Idan mutum bai yi, ka yi inviting na mutane, za ka ga number of inviting a nan wajen. Za ka ga number of inviting a nan wajen, da kuma za ka sa ɗaya invitation code naka a nan, zai nuna, zai ce ka sa inviting code, sai zai nuna submit daga nan wajen. Bayan ka yi submitting shi kenan, sai za ka jira kamasho naka kenan. Duk wani siyayyan da aka yi a wannan account da ka yi invitation na ko an sayar da kaya, kana da kamasho Ko kuwa bayan shekara 20 ne za su tattara maka ka zo ka yi amfani da shi. Saboda haka jama'a, nan zan taƙaita saboda wannan account an riga an yi haɗa abun ne da shi. Amma idan muddin kuka shiga nan wajen, za ku ga invitation code ɗin ka sa a nan wajen, sai ka zo ka danna submitting. Daga nan zai ce submit a rubuce, sai ka yi submitting, za ka sa naka kenan. To Allah dai ya taimake mu gaba ɗaya. A ci gaba da mining, a yi mana liking, a yi mana subscribing don ci gaban channel ɗin, ko da nan gaba ne a samu update a sa muku. So wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.